Sama yake zuba inda wato ba a tsammanin ruwa zai ci gari, kaga ruwa ya cinye wannan garin, to ka sani wannan ba komai ba ne, alama ce ta tashin kiyama. Hadisin manzon Allah ya tabbata yake cewa idan ƙarshen duniya ta zo, hatta sahara inda babu ruwa sai kaga ruwa yana cinye garuruwa. Abin da ake kiransa as-suyul. Suyul shine wato mamayar ruwa, ko ina ruwa wato ya biya mamaye. Tafkuna wanda suke manya, idan muka duba irin su Tiga Dam, irin su Haɗeja Dam, wannan dukansu da duk wanda ya zanto wato tafkuna ko kuma dam dam da aka tara su sun cika bana sun batse. Amfanin gona, mutane sun yi amfanin gona, ya zo ya laƙume shi. Damana Allah ta'ala sanya mata albarka, amma kuma da ƙarshe ga kuma jarrabawa ta biyo baya. La ilaha illallah. In ka kalli abin babu kyau, wato sai ga gonaki gaba ɗaya ruwa ya shafe su. Akwai wani hoto da aka nuna kwanan baya, wato aka nuna gonakin ga hotonsu a yau, sannan kuma ɗaya hoton wato ajiya. La haula wala quwwata illa billah. Hoton gonakin ajiya koraye shar, banin wato gwanin kaye, gwanin kyau in ka kalle su, amma hotonsu a yau, la haula wala quwwata illa billah, ba abin da kake gani sai ruwa. Ruwa ya shafe wannan gonakin, hatta itace wanda suke da tsawo, wato ruwa ya shafe su gaba ɗaya. In ka kalli wasu garuruwa, ruwa ya cinye garuruwa da yawa. La haula wala quwwata illa billah. Allah mun tuba, ya Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka sa mu cika da imani. La haula wala quwwata illa billah. Abin tsoro, gari guda ruwa ya cinye shi, motoci gaba ɗaya an cinye su, gidajen mai gaba ɗaya ruwa ya cinye su, tituna kuma ba a magana. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yan uwa gaba ɗaya wallahi wallahi alama ce ta tashin kiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk lokacin da kaga irin wannan to a saurari tashin kiyama. Hatta a cikin sahara sai kaga ruwa ya cinye sahara, tituna da suke aka yi su na kwalta masu kyau, wanda wato ba a tunanin irin wannan, amma kaga wato a cikin sahara ruwan sama ya zo ya cinye su. Da ƙasashen Larabawa, yankin wato Saudiya da makwabtanta, a shekara ruwa sau ɗaya ake musu, amma yanzu cikin rani ma haka nan ko sai ka ji an ce ma an yi ruwa a Saudiya, har a Ka'aba an yi ruwa, kaga ma ana ta nuno ana zabga ruwa. To wannan alamu ne na tashin kiyama. Da haka kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya je bincika kansa, me na aikata don gobe na. Wato wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Sai na Umar yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kai wa kanka hisabi kafin a zo a maka hisabi. Don haka kullum ka tashi ka yi tunani me ka aikata jiya da daddare. Hakanan kuma idan dare ya yi, ka zaunar da kanka ka ce ni miskini bawan Allah, me na aikata a wannan yinin, wani zunubi da wani zunubi da wani zunubi na yi. Idan ka lissafo su, sai ka zauna ka yi raka'a guda biyu. Ka yi raka'a guda biyu ya bawan Allah, ɗan uwana, ka yi raka'a guda biyu, ka zauna ka yi istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum yana istighfari 100. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ce ya gafarta masa duk abin da ya aikata da abin da zai aikata nan gaba. Sannan kuma manzon Allah yana da stamp ɗin shi ɗan aljanna ne. To ya ce shi karan kansa yana istighfari sau 100 a kullum. To kai ne shi ku kullum muna cikin zunubai, mu masu aikata zunubai ne, ko da yaushe muna cikin zunubai. Hatta garuruwa da muke zaune a cikinsu, wato mun sani tsiraici ya bayyana, fasadi ya bayyana, laifuka sun bayyana, ko ina laifi.